Take kira. London take kira. London take kira. Sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 16, mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Abba Abdullahi ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa fadar Buckingham ta sanar da rasuwar sarauniya Elizabeth tana da shekaru 96 a duniya. Magajin sarauniyar Sarki Charles ya ce mutuwar mahaifiyar tasa tana matuƙar yi musu ciwo shi da sauran 'yan gidan sarautar Birtaniya. Sabuwar Firaministan Birtaniya Liz Truss ta ce mutuwar sarauniya ta girgiza ɗaukacin al'ummar ƙasar. Shugabannin ƙasashen duniya na ta bayyana alhininsu game da rasuwar sarauniya Elizabeth. To farko bari haɗa ku da Aisha Sharif Baffa wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Fadar Buckingham ta sanar da rasuwar Sarauniya Elizabeth. Ta mutu tana da shekaru 96 a duniya. A cikin wata sanarwa, fadar ta ce ta mutu salin alin a fadar Balmoral Castle da ke Scotland, inda ta yi hutun bazara. 'Ya'yanta huɗu sun kasance tare da ita. A shekarar 1952, Elizabeth ta zama sarauniya. Ta zama mai sarauta mafi daɗewa akan mulki, inda shekaru 7 da suka gabata ta zarta sarauniya Victoria. A sanadiyar mutuwarta, babban ɗanta Charles, wato tsohon Yariman Wales, ya zama sabon sarki. Shi da matarsa Camilla za su shafa dare a fadar Balmoral kafin zuwa wayewar gari su koma London. Babban ɗanta Charles Yarima William, wato babban ɗan Charles Yarima William, a yanzu ya zama yarima mai jiran gadon sarautar Birtaniya. Sabon Sarki Charles ya ce mutuwar mahaifiyarsa wadda yake matuƙar ƙauna abu ne da yake da matuƙar ciwo gare shi da kuma ga sauran 'ya'yan gidan sarautar Birtaniya. Ya ce sun yi jimamin rashin wannan sarauniya da ake matuƙar so, rashin da zai shafi ƙasa da ƙungiyar ƙasashen renon Ingila da kuma ɗaukacin al'ummar duniya. A gobe Juma'a ne za a ayyana Charles a hukumance a matsayin sarki a fadar St. James's da ke London. Fadar Buckingham ta tabbatar da cewa za a riƙa kiransa da Sarki Charles na uku ne. Sabuwar Prime Minister Birtaniya Liz Truss ta ce mutuwar sarauniya ta kaɗa kowa. Da take jawabi a wajen fadar Prime Minister Birtaniya da ke London, ta bayyana sarauniya a matsayin ran ƙasar, kuma ita ce tubalin da aka gina sabuwar Birtaniya a kai. Liz Truss ta ce Birtaniya ta bunƙasa ƙarƙashin mulkinta. A kwanakin da suka wuce ne sarauniyar ta naɗa Liz Truss a matsayin Prime Minister ta 15 a ƙarƙashin mulkinta mai tsawo. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabanni daga ƙungiyar ƙasashen na Ingila ta Commonwealth sun bayyana gamsuwarsu da sadaukarwar da sarauniya ta yi da kuma irin ayyukanta. Prime Minister India Narendra Modi ya ce mutuwar sarauniya ta kaɗa shi, sannan kuma ya bayyana ta da cewa mace ce mai kamala da mutunci a rayuwar da ta yi yayin da take sarauniya. Shi ma shugaban Pakistan Arif Alvi ya ce duniya za ta tuna da ita saboda kyakkyawar rawar da ta taka a tarihin duniya. Prime Minister Canada kuwa Justin Trudeau ya ce ƙasar Canada ba za ta manta da ita har abada ba saboda muhimmiyar rawar da ta taka a tarihin ƙasar. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da tunawa da ita saboda kaifin basira da tausayi da kuma rungumar kowa. Ita ma Prime Minister New Zealand Jacinda Ardern ta yabawa rayuwar sarauniyar da ta yi. Shugaban ƙasar Zimbabwe ma Emmerson Mnangagwa ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan masarautar da ma daukacin al'ummar Birtaniya. Shugaba Nana Akufo-Addo na Ghana shi ma ya bayyana jimaminsa da na al'ummar ƙasarsa na gida da na waje game da rasuwar sarauniya Elizabeth. Mulkin sarauniya Elizabeth a matsayinta na shugabar ƙasa ya fara daga lokacin da Birtaniya ta fara farfadowa daga matsalar tattalin arziki bayan yaƙin duniya na biyu zuwa sauyin da aka samu daga daula zuwa ƙungiyar reno ta Ingila, sannan zuwa ƙarshen yaƙin cacar baka zuwa kuma shiga da ficewar Birtaniya cikin tarayyar Turai. A tsawon lokacin da ta tana mulki, an yi Prime Minister 15 a Birtaniya, inda aka fara da Winston Churchill zuwa Liz Truss, Wadda ta naɗa kwanaki 2 da suka gabata. Ta riƙa ganawa da Prime Minister da take mulki a tsawon mulkinta. Mutanen da suka taru a fadar Buckingham da ke London sun fashe da kuka bayan da suka samu labarin mutuwarta. A yanzu an yi ƙasa-ƙasa da tutar Birtaniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharbafa da labaran duniyar. To kamar yadda kuka ji a labaran duniyar, fadar Buckingham ta ba da sanarwar rasuwar Sarauniya Elizabeth. Ta rasu tana da shekaru 96 a duniya. A wata sanarwa da aka fitar, fadar ta ce sarauniya ta rasu ne a salin alin a fadar Balmoral da ke yankin Scotland, inda take hutun lokacin bazara. ‘Ya'yanta huɗu na tare da ita a lokacin da ta cika. Elizabeth ta hau gadon sarautar Birtaniya ne a 1952. Ta kasance mafi daɗewa akan karagar mulkin Birtaniyar bayan da shekaru 7 da suka wuce ta zarta wa'adin mulkin Sarauniya Victoria. Sabuwar Firaministan Birtaniya Liz Truss ta ce mutuwar sarauniyar ta girgiza ɗaukacin al'ummar ƙasar. Ta bayyana sarauniyar a matsayin ruhin ƙasar kuma harsashin da aka gina sabuwar Birtaniya a kansa. Ms. Truss ta bayyana haka ne a ƙofar fadar gwamnati da ke titin Downing.
We are all devastated by the news that we have just heard from Balmoral. The death of Her Majesty the Queen is a huge shock to the nation and to the world.
Dukanmu mun kaɗu matuƙa da labarin da ya fito daga fadar Balmoral wadda ke Scotland. Rasuwar sarauniya babbar kaɗuwa ce ga ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Sarauniya Isabel ta biyu wata ginshiƙi ce da aka gina Birtaniya a kai. Ƙasarmu ta samu ginuwa kuma ta samu ci gaba ƙarƙashin mulkinta. Yau Birtaniya ta kasance babbar ƙasa saboda ita.
She ascended the throne just after the Second World War. She championed the development of the Commonwealth.
Ta zama sarauniya ne bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Ta kuma kasance kan gaba ga ci gaban ƙasashen renon Ingila na Commonwealth daga ƙasashe gungu bakwai zuwa yanzu gungun ƙasashe 56 wanda suka ƙunshi dukkanin nahiyoyin duniya. Yanzu mun kasance sabuwar ƙasa mai tafiya da zamani. Sarauniya Isabel ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da ƙarfin gwiwar da muke buƙata. Ta kasance wani babban ruhi na Birtaniya wanda zai ci gaba da tabbata. Ita ce wadda ta fi daɗewa kan gadon sarauniyar mu. Ba za mu taɓa mantawa ba da ayyukanta da kuma ci gaba a rayuwarmu.
Her life of service stretched beyond most of our living memories.
Fasar kalaman Liz Truss, Firaministan Birtaniya, kan rasuwar Sarauniya Elizabeth. To shugabannin ƙasashen duniya na ta bayyana alhininsu game da rasuwar sarauniyar. Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana wannan rahoton.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya miƙa ta'aziyarsa ga mutanen Birtaniya da kuma duniya baki ɗaya game da wannan rashi na sarauniya, wadda ta share shekaru sama da 70 tana mulki. Ta cikin sanarwar ya ce, a matsayin wadda ta daɗe a kan karagar mulkin Birtaniya kuma jagorar ƙasa, abin koyi ne yadda take tafiyar da mutane cikin daraja, darajar da take da ita da kuma irin sadaukarwar da ta nuna wa duniya. Ta kasance mai ba da ƙwarin gwiwa a tsawon gwamman shekarun da ta kwashe tana jan ragamar ƙasar, ta kuma kawo gagarumin sauyi. Ya ƙara da cewa Sarauniya Elizabeth ta biyu babbar ƙawa ce ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta je hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York har sau biyu cikin shekaru 50. Shugaba Biden na Amurka ya ce, mace ce mai kamar maza da ba za a iya kamo ta ba a kima da kuma daraja a duk tsawon tarihi. Firaministan Italiya Mario Draghi ya jinjina irin sadaukarwar da sarauniyar ta yi a tsawon rayuwarta, kuma ta zamo abin koyi a ɓangaren yi wa mutane bauta. Ya ce, babu abin da ta sanya a gaba sai tabbatar da an samu zaman lafiya a lokacin da duniya ke tsaka da rikici, da kuma kimanta rayuwar mutane. Yadda ta yi shugabanci da sadaukarwarta zai zama wani abu da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba, domin kuwa za a ci gaba da kwaikwayon shugabancinta. Firaministan Indiya Narendra Modi ya bayyana sarauniya a matsayin tauraruwa da ta bayar da duk wani misali na sadaukarwa a lokacinsu.
Ta zama madubin dubawa a ɓangaren shugabanci ga mutanen ƙasarta da kuma mutane baki ɗaya. Ta ƙara jaddada mutunci da kima a tsakanin rayuwar al'umma. Ba za mu daina jin raɗaɗin rabuwa da ita ba. Ina tausayawa iyalanta da mutanen Birtaniya cikin wannan lokaci na ɗimuwa. Ya ce wani lokaci a wani taro da muka haɗu da ita, ta nuna min wani hankici da Mahatma Gandhi ya ba ta lokacin aurenta. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron cikin tasa sanarwar ya ce, za mu riƙa tuna da sarauniya saboda mutuncinta da kuma tasirin da take da shi a rayuwar al'umma. Ta tafiyar da rayuwarta wajen bautawa mutanen Birtaniya. Akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da Birtaniya da kuma iyalan gidanta. Ita ma Firaministar New Zealand Jacinda Ardern ambata sarauniyar ta yi da cewa wata halitta ce mai kima da daraja ta daban. Daga Canada, Prime Minister Justin Trudeau ya ce jin sanarwar mutuwar wani abu ne da zuciya za ta riƙe na har abada. Ko da yaushe ta damu da rayuwarmu, kuma bautar da ta yi wa mutanen Canada ba za su taɓa manta da ita ba, haka ma tarihin ba zai cika ba sai an ambace ta. Shugaban Ukraine Zelensky ya koka kan wannan rashi, yana cewa a madadin dukkanin mutanen Ukraine, muna miƙa ta'aziyarmu ga iyalan masarautar Burtaniya da mutanen Burtaniyan da kuma ƙasashen renon Ingila kan wannan rashi da ba za a iya maye gurbinsa ba.
Rahoton Buhari Muhammad Fage. Abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tattauna da wani masanin tarihi kuma shugaban jami'ar jihar Kaduna a Najeriya, Farfesa Abdullahi Ashafa, domin jin irin gudunmuwar da sarauniyar ta bayar tsawon rayuwarta.
Ita sarauniya Elizabeth Alexandra Mary, wadda hakan shine cikakken sunanta, ta shekara 70 da wata 6 a karagar mulkin Birtaniya. Hakan yake nuna cewa ita ce mace mafi daɗewa a tarihin sarautar Ingila, mafi daɗewa a tarihin duniya na yanzu, kuma mace wadda tafi kowa daɗewa a karagar mulki. Ita wannan sarauniya ta yi shugabanci koko ta yi mulki da Prime Minister Ingila wajen guda 12, ko da ke kwanan nan kuma aka naɗa wata wadda ita ce ta 13. Sannan ta yi aiki da irin kamar a ce Archbishop na Canterbury, wadda shine wato babban coci na Ingila guda bakwai. Sannan kuma ta yi aiki da Papa Roma guda bakwai a duniya da kuma shugabannin Amurka kusan guda 12. Hakan ya sa ta a wani turba na tarihi cewa mace ce wadda tafi kowa daɗewa a karagan mulki na Birtaniya da ma duniya baki ɗaya.
To me ta yi a zamanin mulkinta na shekara 70 wanda ba za a iya mantawa da ita ba?
Na farko dai, kaga ta hau karagar mulki ne tana shekara 25, shekara 3 bayan ta haifi ɗanta na farko wato Prince Charles. Sannan kuma a tarihi kusan dama ba ta cikin waɗanda ake tunanin za su yi gado, to amma kasancewar mahaifinta wato Sarki George na shida ya hau kan karagar mulki a 1936, kusan shekara 3 kafin yaƙin duniya na biyu, sadda shi Sarki Edward wadda ya gudu ya bar karagar mulkin, sai zamanto an naɗa ta wato kamar gimbiya kenan. To a matsayinta na gimbiya, sannan kuma a 1952 ta zama sarauniya bayan mutuwan baban nata wato George, Sarki George na shida. Kusan a lokacin kaga an gama yaƙin duniya na biyu kenan, sannan aka shiga yaƙin cacan baki. To gaba ɗaya dai har aka gama cacan baki, wannan baiwar Allah baka jin tana cikin waɗanda suke surutu na rashin zama lafiya. Kullum dai ƙoƙarinta duniya ya zauna lafiya. Wannan kusan za a iya cewa shine babban nasara na tarihi da ta bari. Kuma yawancin tun da ta yi aiki da prime ministoci da kuma sauran shugabanni na duniya da yawa, ta kafa tarihi na cewa tana da son zama lafiya kuma da kaunan jama'ata, kuma shugaba ce wadda bata cika surutu tana tsoma baki cikin sha'anin mulki ba. Don haka hakan ya kara mata kwarjini da kuma soyuwa cikin Birtaniya da kuma duniya baki ɗaya. Musamman kuma ita wannan sarauniya baiwa Allah ta kafa tarihin cewa su shugabanni su yi ƙoƙari su tabbatar da adalci da nuna son ƙauna da jama'a da kuma Tattalin arziki. Kaga duk da kwarannin da Birtaniya ta shiga na maganan ko Birtaniya za ta kasance cikin ƙungiyar tarayyar Turai da sauransu, ita dai kullum abin da ta nuna shine duk abin da jama'a Birtaniya suke so shi take so. To kaga wannan shugabanci ne a duniyar tamu ta yanzu wadda gaskiya yana da wahala. Su shugabanni so suke su dinga juya akala yadda suke so, ba wai abin da jama'a su suke so ba.
To yanzu gashi Allah ya mata rasuwa, shin wani gibi wannan marigaya ta bari?
To gaskiya ta bar gibi na wa duniya na son zama lafiya da kuma shugabanni su nuna ƙaunarsu ga jama'arsu da son kuma duniya ta zauna lafiya. Gaba ɗaya duk wani ɗan Birtaniya wanda ya shekara 70 bai san wani sarki ba in ba ita ba. Don haka ta bar wani gibi ne da wani canji a tarihin Birtaniya wadda za a ɗauki lokaci gaskiya ba sami makwafinta ba idan ka duba yanayin daɗewar da ta yi a karagar mulki.
Masanin tarihi Farfesa Abdullahi Ashafa, shugaban jami'ar jihar Kaduna a Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Niger. Shirin Maraice ake sauraro daga nan sashen Hausa na BBC. Wannan shiri ne na musamman game da rasuwar Sarauniya Elizabeth ta Birtaniya.
Turan mulkin mallaka. Na biyu, karanci mu ma shigo da namu. To amma laifin don namu ne, naka ɗin ne, naka ke ba da kai.
Sarauniya Elizabeth ta biyu ta gudanar da wasu ayyuka cikin girma da arziki, abin da ya sa jama'a ke mutunta ta da kuma kasancewarta mai birge jama'a musamman. Usman Minjibir da Yusuf Tijani sun yi mana waiwaye kan rayuwarta.
A lokacin haihuwarta, babu wanda ya taɓa tunanin za ta ja ragamar mulki, sai dai sannu a hankali ta kasance wadda ta fi kowa daɗewa a kan gadon sarautar Burtaniya. A tsawon shekaru masu yawa dai, an ga sauye-sauye da suka afku a tsakanin al'umma, kuma Sarauniya Elizabeth ta biyu ta ci gaba da kasancewa abar misali ta fuskar samar da ci gaba da kuma haɗin kan ƙasa wanda ya kasance jagora a rayuwarta. Har ma ta ambaci hakan yayin wani jawabinta lokacin da take 'yar shekara 21 a duniya.
I declare before you all that my whole life
Ina son in tabbatar a gaban ku baki ɗaya cewa a tsawon rayuwata zan sadaukar da kaina wajen yin hidima ga al'umma da kuma gidan sarautar da na fito.
To which we all belong.
An dai haifi Elizabeth Alexandra Windsor ne ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 1926. Ita ce ya ta farko ga ɗan sarki na wancan lokacin, wato basarake Duke na York. Sai dai bayan shekaru 10 rayuwar Gimbiya Elizabeth ta sauya bayan da kawunta wato Sarki Edward na takwas ya ƙauracewa gadon sarauta domin ya auri Wallis Simpson, wata bazawara ba Amurkiya. Daga nan ne kuma aka miƙa wa mahaifinta sarauta inda ya zama Sarki George na shida. To sai dai yaƙin duniya na biyu ya mamaye shekarun farko na mulkin Sarki George. An dai fatan cewa Elizabeth za ta taka rawa a masarautar tare da ƙanwarta Margaret, kuma Elizabeth ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, domin ta riƙa gabatar da saƙonni da aka riƙa watsawa ga ƙananan yara waɗanda aka kwaso su daga ƙasashen ƙetare.
When peace comes, remember it will be for us, the children of today.
A lokacin da aka samu zaman lafiya, mu tuna cewa haƙƙinmu ne ƙananan yara a yanzu mu tabbatar cewa nan gaba an samu zaman lafiya a duniya, inda 'yar uwata za ta kasance tare da ni kuma tare za mu riƙa yi muku bankwana.
A watan Mayun 1985, bayan jama'a sun taru a fadar Buckingham don murnar kawo ƙarshen yaƙi a nahiyar Turai, Gimbiya Elizabeth ta silalo inda ta fito domin.
Waɗanda ban san su ba sun yi dogon layi suna tafiya, dukansu cike da farin ciki. Wannan na daga cikin abubuwan da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata.
Thousands upon thousands of people gathered to share this historic day with the King and
A lokacin da aka fara rikicin dai, Gimbiya Elizabeth ta fara soyayya da Laftanar Philip Mountbatten, wanda shi ma yarima ne a ƙasar Girka, ko da yake asalinsa daga ƙasar Denmark ne, kuma yana aiki ne a rundunar sojin ruwan Burtaniya. Sannan a hankali dai soyayyarsu ta ci gaba, inda a watan Nuwamban 1947 suka yi aure, auren da Winston Churchill ya bayyana a matsayin wani muhimmin al'amari da aka gani bayan yaƙi a Burtaniya.
And as the wedding march peals out gaily through the abbey,
Kusan za a iya cewa an shaida irin zaman lafiya da kwanciyar hankali a shekarun farko na ma'auratan. Sai dai kwatsan al'amura sun sauya a shekarar 1952 a lokacin da mahaifinta ya rasu yayin da Elizabeth ɗin ke balaguro a ƙasar Kenya. Kuma daga bisani ta gaji sarautar, inda miliyoyin mutane ne suka kalli bukin naɗin da aka yi mata a matsayin sarauniya. Ta zama sarauniya a daidai lokacin da ake matuƙar samun sauye-sauye, saboda a daidai lokacin ne Burtaniyar ke ƙoƙarin farfadowa bayan yaƙin duniya na biyu, kuma sannu a hankali daular da magabatanta suka yi mulki na fara dushewa, inda a lokacin za a maye daular da ƙungiyar ƙasashen Commonwealth. An yi ta ganin sauye-sauye ta fuskar zamantakewa tsakanin al'umma a Burtaniya a shekarun 1960. Haka kuma an ga sauyi akan yadda jama'a ke kallon tsarin masarautu. A wani yunkuri na kawar da yadda ake kallon masarautar Burtaniya a matsayin wacce ta yi nisa da jama'a, mai gidan sarauniyar ya shawarce ta ta bari gidajen talabijin su ɗauki hotunanta a watsa a lokacin da ita da iyalanta ke gudanar da aikace-aikace da kuma lokacin da suke shaƙatawa. Kuma a wancan lokacin tana da 'ya'ya har guda huɗu. Faifan fim ɗin da aka ɗauka mai suna Royal Family da aka nuna sarauniyar da iyalanta suna tattaunawa tare da wasu baƙi da suka ziyarce ta ya shahara matuƙa a faɗin ƙasar.
It is extremely difficult sometimes to keep a straight face when the Home Secretary with his hand over his face, when he came in beforehand, like they do, and he said to me, there's a gorilla coming in. And I had the most appalling trouble.
Bayan shekaru 10, wato a shekarar 1977, an yi bikin cikarta shekaru 25 a kan karagar mulki, wanda aka shirya ƙasaitacciyar walima tare da wasu bukukuwa wanda ya ƙara fito da irin ƙaunar da al'ummar Burtaniya ke nunawa kan masarautar. A 1981 wani matashi wanda ke cikin damuwa ya yi harbi da harsasai har sau shida a daidai lokacin da sarauniyar ke wucewa da ayarinta a kan dawakai domin halartar wani biki da ake yi. Kuma shekara guda bayan nan ne aka yankewa wani mutum hukuncin ɗauri a gidan yari bayan an same shi da laifin kutsawa ɗakin sarauniyar ba tare da izini ba. Baya ga irin waɗannan abubuwa da suka faru, sarauniyar ta ci gaba da samun goyon baya ƙarƙashin tsarin mulkin ƙasar. Tana da iko ministoci su rinka zuwa wurinta suna tuntuɓarta domin ta bayar da shawarwari ko kuma gargaɗi. Haka kuma ta rinka ɗaukar ayyukanta da mahimmancin gaske ta fuskar mulki da siyasa, tare da ganawar da take yi kowane mako da Firaministan ƙasar. A shekarar 1990, sarauniya ta sake baiwa gidajen talabijin ɗin ƙasar dama na ɗaukar hotunanta na musamman kan ayyukan da take gudanarwa da kuma tsokaci kan ayyukan nata tare da yadda take gudanar da rayuwarta.
If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity.
Idan kana zaune a irin wannan rayuwa da mutane, za ka riƙa bin al'ada irin wadda aka saba. Kuma ina ganin irin wannan yana da wahala ga matasa su bi, wato rayuwar da mutum bai da iko ya yadda ya ga dama.
To har dai zuwa shekarar 1992 abubuwa da dama sun faru, kamar auratayya da kuma rabuwar aure. Uwa uba ma a cikin hali, domin hatta ita kanta sarauniyar ta tabbatar da haka a wani jawabi da ta gabatar, wanda a lokacin duk da cewa tana fama da mura, ta bayyana cewa watanni 12 da suka gabata an ga abubuwa.
Waiwaya in ce al'amura sun tafi kamar yadda ake fata. Shekara ce da ke cike da abubuwa marasa daɗi.
Bayan shekaru 5 ne Gimbiya Diana ta rasu a hatsarin mota a Paris. A lokacin da yi masarautar Burtaniya ta girgiza matuƙa, kuma za a iya cewa a lokacin sarauniyar ta fuskanci ƙalubale da dama bayan da aka zarge ta da nuna halin ko in kula Saboda zama da ta yi na wani ɗan lokaci a Balmoral da ke Scotland domin ta kula da Yarima Williams da kuma ɗan uwansa Harry. Kuma bayan da ta komo London ne ta yi jawabi mai sosarai wanda aka watsa kai tsaye ta kafofin watsa labarai a jajibirin jana'izar Gimbiya Diana.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life
Ni kam na amanna cewa akwai darussa a rayuwarta da za a iya koya da kuma abubuwan da aka gani bayan mutuwarta.
A shekarar 2002 ne dai aka yi bikin cikar sarauniyar shekaru 50 a kan karagar mulki, kuma an fara shekarar ne cikin yanayin wani jimami na rashin mahaifiyarta da kuma ƙanwarta. Sai dai sarauniyar bata samu wani cikakken lokaci ba na yin zaman makoki, saboda muhimmin shirye-shiryen da aka yi a faɗin ƙasar domin cikar tata shekaru 50 a gadon mulkin. Dubban jama'a ne dai suka yi tururuwa domin halartar bikin, wanda a iya cewa tamkar an baiwa maras kunya ne. Daga cikin bukukuwan da aka gabatar har da taron mawaƙa da aka shirya a cikin fadar Buckingham. Kuma shekaru 3 bayan nan ne abin da ba a taɓa zata ba ya afku, inda Yarima Charles ya auri da daɗaɗɗiyar aminiyarsa wato Camilla Parker Bowles.
Shekara guda bayan wannan ne kuma sarauniya ta yi bikin cikarta shekaru 80 a duniya. Kuma a lokacin wata dama ce ta sake nazari a kan rayuwarta.
Yayin da mutum ke ƙara yawan shekaru, ranar haihuwar mutum kamar tana kewayowa ne cikin sauri. Ba kawai ranakun suna zagayowa ba ne domin a yi bukukuwa. Lokaci ne na yin nazari akan nasarorin da mutum ya cimma a rayuwa. Kamar yadda Groucho Marx ya taɓa faɗi, kowa na iya yin furfura, amma mutum ya yi tsawon shekaru shi ya fi.
A watan Mayun shekarar 2011 ne kuma sarauniya ta kai wata ziyara mai matuƙar muhimmanci tun bayan da ta hau karagar mulki, inda ta kasance ta farko a masarautar Burtaniya da ta ziyarci jamhuriyar Ireland tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Burtaniyar. A lokacin da take magana a birnin Dublin, sarauniya ta bayyana irin mummunar tarihin da ke tsakanin ƙasashen biyu.
We can never forget those who have died or been injured and their families.
Ba za mu taɓa mantawa da waɗanda suka mutu ba da iyalansu, da duk waɗanda suka shiga wani mawuyacin hali sakamakon irin mummunan abubuwan da suka wakana a shekarun baya. Ina miƙa jajena a gare su, kuma idan muka duba abubuwan da suka faru a baya, za mu ga cewa a sanmu da ba haka suka faru ba, ko ma a ce irin waɗannan abubuwan ba su faru ba kwata-kwata.
Shekara guda bayan wannan ne kuma a karon farko, sarauniyar ta sha hannu da Martin McGuinness, mataimakin ministan Ireland ta Arewa a wancan lokacin, wanda babban jami'i ne na ƙungiyar IRA.
A watan Yunin shekara ta 2012 ne aka gudanar da addu'o'i na ƙasa baki ɗaya yayin cikar sarauniyar shekara 60 akan karagar mulki. Bayan wata guda ne kuma lokacin da aka buɗe gasar wasannin Olympic a London, ta fito cikin wasan fim ɗin James Bond, kamar yadda akan kwaikwaye ta a wasan, kuma ta fito ne a matsayin uwa ko kaka da kakar kaka, wadda ita ce tafi kowa daɗewa a kan mulkin Burtaniya a watan Satumbar 2015, inda ta zarta shekarun da Victoria ta yi a kan karaga.
Inevitably, a long life can pass by many milestones.
Babu makawa kowa ya daɗe zai ga daɗau, ni ma haka rayuwata ta kasance. Amma ina muku godiya dukkan ku da kuke nan da wasu da dama da suke gida da kuma ƙasashen waje akan irin saƙonni masu sosarai da kuke aikowa.
Shekaru bayan shekaru dai, Sarauniya Elizabeth ta kasance jagora a masarautar da kuma irin sauye-sauyen da aka samu a Burtaniya da ma duniya baki ɗaya. Ta riƙa gudanar da rayuwarta bisa doron addinin Kirista, tare kuma da jajircewa kan alkawuran da ta ɗauka a lokacin tana 'yar shekara 21 da haihuwa. Kuma wannan na daga cikin batutuwan da ta yi waiwaye a kansu a lokacin cikarta shekaru 25.
When I was 21, I pledged my life to the service of our people.
A lokacin da nake 'yar shekara 21, na ɗau alwashin sadaukar da rayuwata akan ayyukan al'umma, kuma na nemi taimakon Ubangiji don ganin na sauke wannan nauyi. Ko da yake na ɗauki wannan alwashin ne a lokacin da nake ƙarama, ban taɓa yin da na sani ba, ko kuma in janye alwashin da na yi.
Fasar kalaman marigayya sarauniyar Ingila Elizabeth wadda Allah ya rasuwa a yau ɗin nan. A gaida Usman Minjibir da Yusuf Tijani kan waiwayen da suka yi mana game da rayuwarta.